Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Ummul Janna wanda Naina Kaduna ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. A mugun razane ta ja baya, hannunta tafe da kumatunta, yayin da fuskarta ke cike da zallar mamaki na marin da yarinya ta kwaɗa mata, domin bata taɓa tsammani ba. Kamar a mafarki dai ta ji saukar marin, baki na rawa na zallar mamaki ta farta. "Ummu, ni kika mara?" Ta yi maganar cikin nuna zallar mamaki. Tana kuma kallon Ummu da ke tsaye gabanta ta harɗe hannuwa a ƙirji. Innocent face ɗinta a kame tamkar ba ita ce ta yi marin ba. "Na mare ki Rahina, kuma zan ci gaba da marinki muddin baki riƙe girmanki ba, kuma zan ƙara tambayar ki a karo na ƙarshe. Ki sanar da ni inda kuka kai min mahaifiyata tun kafin hukuma ta shiga tsakanina da ku." Wannan karin tsoro ne ya mamaye fuskar Rahina, sai ta kasa magana, sai kallon da take bin Ummu da shi. Yarinyar da akalla ta bawa shekaru 6 zuwa 7, amma yau ta haɗe hannu ta mare ta. Ba ma wannan ba, ina sanyin hali da tsoron da yarinyar ke da shi kuma ta taso da shi, domin wannan da ke tsaye a gabanta ba ta yi kama da Ummun da ta sani ba. Umma da yarinya ce da bata iya ko ɗaga ido ta kalle su ba, duk irin cin kashi da azabtarwar da za su yi mata ita da mahaifiyarta. Sai ta ga wannan Ummun da ke gabanta kuma ta haɗa hannu ta sharara mata mari, ta rikide ta koma wata fusatacciya kuma jaruma da bata nuna rauni ko kuma barin ko ta kwana. "Ke Ummu, dama baki da hankali ne ban sani ba, Anti Rahina ce fa, shine zaki mare ta akan wani dalili?" Rafi'at da sai a wannan lokacin ta samu zarafin yin magana ta kuma dawo daidai daga mamakin marin da Ummu ta yi wa Rahina. Ta yi maganar tana ƙoƙarin marin Ummu, hannu ta saka ta kama Rafi'at ɗin sannan ta watsar da ita. Ta kalle ta ido cikin ido cike da rashin tsoro ta ce, "Na mare ta, ke ma kuma muddin kika kuskura kika aibata mahaifiyata, abin da ya fi mare ma zan yi miki shi." Rafi'a ta kalli Rahina da tsananin mamaki tana nuna Ummu ta ce, "Ta haukace fa." Sai kuma ta juya da sauri ta haye sama tana kwala kiran mahaifiyarsu. Da sauri ita ma Rahina ta bi bayanta, don kuwa Ummu ta bata tsoro yanayin da ta ga yarinyar ta koma don kawai ta aibata mahaukaciyar uwarta. To ƙarya ta yi, ai mahaukaciya ce. To menene na damuwa ko fusata don mahaukaciyar ta gudu? Ai ita ma Ummun hutu ne hakan a gare ta. Ummu ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana dafe saitin zuciyarta da ke bugawa. Ita kanta mamakin kanta take yi da wannan sabon halin da ta aro ta yafa wa kanta. Ko da yake hakan shine kawai mafita a gare ta, dan yanzu 18 take, saboda haka ta wuce matakin da za ta tsaya su ci gaba da wulaƙanta ta da azabtar da ita tamkar wata maras galihu, bayan kuma abin da suke takama da shi duk nata ne. Ba dukiyar ba, ba kuma mahaifin ba. Juyawa ta yi ta buɗe ƙaramin firjin da ke gefe ta ciro ruwa mai sanyi. Bata kai ga sha ba kunnuwanta suka jiyo mata sautin takun takalmi mai tsini ana tunkaro inda take. Hakan ya sa ta juya suka yi ido huɗu da Momi Raihana da ke saukowa daga matattakala cikin izza. Kallon ƙasa da sama Momi Raihana take bin Ummu da shi, tana ɓoye mamakin abin da su Rahina suka sanar da ita akan yarinyar wai ta mari Rahina. "Ke, me ya samu kayanki?" Momi Raihana ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta na marin da Ummun ta yi wa ‘yarta Rahina, yayin da gefe guda take ƙoƙarin nuna damuwa da kulawa akan Ummu kamar yadda ta saba. Kallon jikinta Ummu ta yi, sai lokacin da ta tuna da dambarwar da ta sha, gaba ɗaya yunifom ɗin jikinta ya canja kala sakamakon ruwan makoki iri-iri da ke jiki, ta wani wuri ma an yaga, ba iya kayan jikinta ba ma. Har fuskarta akwai ɗigon maka da fenti. "Yau muka yi candy celebration muka yi a makaranta, shi yasa kayan suka koma haka." Ta faɗa kanta tsaye tana mayar da dubanta kan Momi Raihana da ta jinjina kai ba tare ta ce da ita komai ba. Ta ƙarasa ta zauna a saman ɗaya daga cikin lintsuma-lintsuman kujerun falon. "Menene Rahina ta yi miki da kika mare ta a matsayinta na yayarki?" "Aibata mahaifiyata ta yi," Ummu ta bata amsa kai tsaye. Shiru Momi Raihana ta yi tana ɗan mamakin yadda yarinyar take bata amsa kanta tsaye. Da gaske yarinyar ta canja, kuma canjin nata a yau ne. Daga tafiya makaranta zana jarrabawar ƙarshe zuwa wannan lokacin ne ta koma haka? "Momi Raihana, yanzu ba ta waɗannan tambayoyin naki nake ba, don Allah ki sanar da ni inda kuka kai min mahaifiyata, domin na dawo ban ganta ba, kuma kafin na fita na bar ta a cikin ƙoshin lafiya a cikin ɗakinta." Ummu ta faɗa muryarta a raunace, domin cikin tashin hankali take, ba ta fata a ce wani abu ne mummuna ya samu mahaifiyar tata. Ita ce ɗaya tilo gare ta da take gani ta ji daɗi. Wani irin mugun bugu ƙirjin Momi Raihana ya yi, Ta zazzaro idanu waje cike da tashin hankali da ya fi na Ummu. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Mahaifiyarki bai ganta ba a cikin gidan nan? Ina ta shiga to?" Ta faɗa cikin rawar murya, sai kuma da sauri ba tare ta jira amsar da Ummu za ta bata ba, ta haura sama da sauri. Tamkar ba ita ce wannan mai tako ɗaiɗan ba. "Ke Rahina, dama baki da hankali, so kike ki kashe da sauran raina? Faɗa min ina kika kai mahaifiyar waccan figaggiyar?" Momi Raihana ta faɗa a fusace. Lokacin da ta ƙarasa falon sama ta samu Rahina da Rafi'at a zaune. Miƙewa tsaye su duka suka yi. Rahina ta turo baki cikin halin ko in kula ta ce, "To inda ya dace ta je nan na kai ta, dama ba neman hanyar rabuwa da su kike yi ba, shine kawai na yi abin da nake ganin ya kamata." Bata ƙarasa ba, Momi Raihana ta kwashe ta da mari a matuƙar fusace, ta shaƙo wuyanta tana faɗin, "Yau na tabbatar baki da hankali Rahina, ba za ki yi min bayanin inda kika kai ta ba sai na hallaka ki." Cikin mamaki da tsoro Rafi'at ta kira sunan mahaifiyar tasu tana zaro idanu, ganin kamar ta fita daga hayyacinta tana ƙoƙarin yin kisa. "Momi, don Allah ki bari mana." Rafi'at ta faɗa tana fashewa da kuka. Don farar kura ce, ga tsoro gaban tsoro, akwai iya zallar mugunta, sai dai ko kaɗan ba ta son tashin hankali. Momi Raihana bata saurare ta ba, ta kuma tambayar Rahina ina ta kai mahaifiyar Ummu. Cikin fitar hayyaci Rahina ta ce, "Fita da ita na yi daga gidan, gani na yi tana son fita, ni kuma na taimaka mata." Cak Momi Raihana ta dakata tana kallon Rahina cikin ɓacin rai, ta ja da baya, sai kuma ta ɗaura hannunta aka tana faɗin, "Shikenan Rahina, kin gama da ni, kin kashe ni Rahina, tunda har kika fitar da Asma'u daga cikin wannan gidan, shikenan asiri na ya gama tonuwa." Kallon juna Rafi'at da Rahina suka yi, sai kuma suka mayar da duban su ga mahaifiyar tasu cikin rashin fahimta suka haɗa baki wurin faɗin, "Momi, me kike nufi da asirinki ya tono?" Rahina ta ƙara da faɗin, "Ni dai a iya sani na tunda na taso baki da wacce kika tsana irin Asma'u da ‘yarta Ummu. Kuma baki da wani buri da ya wuce a wayi gari ba sa cikin gidan nan, kuma na ga Daddy ma kansa bai damu da su ba. Shi yasa yau kawai da na ga dama ta samu na buɗe mata ƙofa ta bar gidan, kuma ai na ga mahaukaciya ce, a cikin hauka take, saboda haka wannan ai ba abin damuwa ba ne ko? Rahina, kika koma magana za ki ga abin da zai biyo baya. Sha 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 kawai." Momi Raihana ta faɗa a fusace tana miƙewa tsaye cikin neman mafita domin zama bai ganta ba. Dole ne ta kira aminiyarta domin su san abin yi. Lamarin dai ya riga da ya ɓaci tunda har Asma'u ta sa ƙafa ta bar gidan nan. Hakan na nufin watan tonuwar gaba ɗaya asirinta ne yayi. Wani irin bugu ƙirjinta yayi. Momi Raihana ta tsaya cak lokacin da ta juya suka yi ido huɗu da Ummu da ke tsaye, hawaye na yi mata sintiri. Tana kuma bin su da wani irin kallon tsana. "A'a, Ummu, dama ke kina wurin nan tun yaushe kika shigo falon nan?" Momi Raihana ta faɗa cikin rabewar murya. Hakan ya sa Rahina da Rafi'a ta suka mayar da duban su kanta. Ummu bata ce komai ba, ta fara taku har ta isa gaban Rahina cikin wata kalar murya ta furta, "Ina kika kai min mahaifiyata?" Shiru Rahina ta yi, hakan ya sa Ummu ta kuma daka mata tsawa da faɗin, "Tambayar ki nake yi, mahaifiyata tana ina?" "Na rantsi da Allah ban sani ba. Abin da na sani kawai shine na buɗe mata ƙofar gate ta fita." Ja da baya Ummu ta fara yi tana bin Rahina da kallon tsana, sannan ta juya ga Momi Raihana da ke sandare ta kasa motsi ta ce, "Daga ke har 'ya'yanki ku koka da kanku, domin idan wani abu ya samu mahaifiyata hukuma ce za ta raba ni da ku." Tana gama faɗin haka ta tafi da sauri-sauri ta sauka daga benen, yayin da kalaman Ummu suka dawo da Momi Raihana daidai daga duniyar tunanin da ta lola. Da mugun sauri ta shige bedroom ɗinta. Yayin da Rahina ta bi bayanta, ita kuwa Rafi'at zama ta yi da bas cikin rashin abin yi don kanta ya kulle, ta rasa wani irin tunani ma za ta yi. "Aminiya, ba lafiya fa," Momi Raihana ta faɗa lokacin da ta shige can ƙuryar bedroom ta lalubo lambar aminiyarta Hajiya Sara. Daga can ɓangaren Hajiya Sara da ke kishingiɗe, ta tashi zaune tana tambayar me ke faruwa. "Ke dai bari, waccan shashashar mana Rahina ta je ta buɗe wa Asma'u ƙofa ta fita daga gidan nan ban sani ba." Momi Raihana ta faɗa cike da takaici tana wurgawa Rahina da ta biyo ta harara. "Subhanallahi, amma garin yaya hakan ta kasance?" Cewar Hajiya Sara cike da mamaki. Tana komawa ta zauna domin zancen ya rikita ta. Bata jira Momiyar Raihana ta amsa mata ba ta ƙara da cewa, "Bari ina nan zuwa gidan sai mu tattauna da kyau." "To shikenan Aminiya, sai kin ƙaraso," cewar Momiyar Raihana, sannan ta katse wayar tana bin Rahina da kallo mai kama da harara. "I'm so sorry Mommy, ban yi hakan dan na ɓata miki ba. Hasali ma na yi ne domin na faranta miki." Rahina ta faɗa cikin sanyin murya kamar mai shirin fashewa da kuka. Ajiyar zuciya Momi Raihana ta sauke ta ce, "Shikenan, karki damu, komai ya wuce, amma gaskiya kin ɓata min rai." "Sorry Mom, I promise ba zan sake irin haka ba." Rahina ta faɗa tana haɗe hannuwanta.
Babu yanda Momi Raihana ta iya, domin bayan aminiyarta Hajiya Sara, Rahina ita ce abokiyar kashewa da binnewarta na wasu abubuwan. Sai dai matsalar Rahina ɗaya, muguwar shashasha ce, ba ta yin abu da tunani, wannan shine yake haɗa ta da Momi Raihana. Ita kuwa Ummu tafiya kawai take yi tunda ta fito daga gidansu ta bar unguwarsu ba tare ta san inda take jefa kafafuwanta ba. Hakika tana cikin tashin hankali ba kaɗan ba, domin bata san ta ina za ta fara neman inda mahaifiyar tata take ba. Bugu da ƙari ga lalurar haukar da ke damun mahaifiyar tata, fatanta kawai shine ta kasance tana cikin ƙoshin lafiya kuma ta faɗa hannu na gari. Tun wuraren ƙarfe 3 na rana take abu ɗaya, ta shiga nan ta fita can, har yanzu guraren magariba. Gaba ɗaya ta galabaita, yunwa da ƙishin ruwa sun fara addabar 'yan hanjinta, ji take kamar za su fito, amma haka ta daure tana ci gaba da neman ta, inda take tunanin ko Allah zai sa ta yi dace ta ga mahaifiyar tata. A gajiye ta hayo saman ginin babban asibitin da yawon neman mahaifiyar nata ya kawo ta, domin a tunaninta wataƙila ta shiga ciki. Sai dai babu inda bata duba ba, amma bata ga komai kama da ita ba. Dabara ce ta faɗo mata, kasancewar asibitin babba ne na gaske, hakan ya sanya ta yanke shawarar hawa can sama ko za ta iya hango ta cikin rababin mutane. Kasancewar idan aka hau saman ba iya harabar asibitin ba, har cikin gari ma ana iya hangowa. Shine fa yanzu ta hawo saman a galabaice, da ƙyar ma take iya buɗe idanuwanta saboda yunwa da gajiya. Hakan ya sa ta zube a wurin don ta huta ba tare ta lura da shi ba. Shi kuwa a tsaye yake a wurin idanuwansa a lumshe. Ya ji lokacin da aka buɗe ƙofar shigowa ta shigo har ta zube a wurin. Mayar da dubansa ya yi zuwa zurfin ƙasa yana nazari, sannan ya ƙara duban ƙafafunsa saman ginin ƙarshe na wurin yana ta ƙara, motsi kaɗan ƙasa zai yi. Murmushi ya yi domin yana son kasada irin haka yana burge shi. A hankali ta buɗe daradaran idanuwanta farare wanda tsabar gajiya da wuya ya sa suka fara sauyawa zuwa jaja-jaja. Ai kuwa ta ware su a kansa sai ta miƙe tsaye zumbur cike da mamaki tana ɗan murza idanuwanta don in ba gizo ba gani take kamar ƙoƙarin kashe kansa yake yi. Ai da sauri ba tare ta tsaya tunanin komai ba ko kuma shawara ta nufi wurin da ƙarasawarta ta sa hannu ta riƙo rigarsa ta baya ta dage iya ƙarfinta ta janyo shi yayo taga-taga kaɗan ya rage ya faɗa kanta. Ya yi saurin saita tsayuwarsa yana kallonta da mamakin abin da ta yi. Ita kuwa Ummu idonta ya rufe da masifa, bata jira abin da zai ce ba ko kuma ta saurari uzurinsa, ta fara balbale shi da bala'i. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta ci gaba da faɗin, yanzu fi sabilillahi menene ribar ka idan ka kashe kanka ko kuwa kawai dan duniyar ta yi maka zafi sai ka ce zaka kashe kanka shine mafita? Wa ya faɗa maka kashe kai shine mafita? Ai ba mafita ba ne a komai face janyo wa kai asara na har abada, domin idan ka kashe kanka ai ka mutu ne kafiri. Daga nan kuma kai tsaye sai jahannama. Ka ganni nan, inda a ce biye wa matsalolin da nake ciki zan yi, to tabbas da har abin da ya kashe kai ma da na yi, amma bana buƙatar duk waɗannan. Umma ta dafa kafaɗarsa ba tare da damuwa da tsayin da ya ɗan fita ba, a ƙoƙarinta na ganin ya fahimci abin da take son nusar da shi ta ci gaba da cewa, saboda haka yallaɓai, baka buƙatar ka kashe kanka saboda matsaloli sun yi maka yawa, kaji? Tsayawa za ka yi ka fuskance su. Sai ta ɗan kalle shi ta ɗan yi murmushi sannan ta ci gaba da faɗin, ga kaɗan kyakkyawa, wannan ai mutane da yawa za ka yi wa asara idan ka kashe kanka, ba iya kai kaɗai ba. Mayar da kallonta ga ƙasan wurin ta yi sai kuma ta dube shi. A iya ƙiyasinta in ma wata gagarumar matsala ce gare shi to ba zai wuce na kuɗi ba, don a yanda ta gan shi sanye da kayan asibiti ta yiwu wata lalura ce ke damunsa ko kuma za a yi masa aiki ba shi da kuɗi, wataƙila shi yasa ya nemi kashe kansa. A iya nata tunanin fa kenan. Hakan ya sa jikinta ya yi sanyi, ta dube shi da ya kafe ta da idanu da mamaki. Tsakani da Allah ma shi dariya ta bashi. Ita kuwa Ummu hannu ta saka aljihun wandon makarantar da ke jikinta ta ciro ATM card sannan ta riƙo hannunsa ta damƙa masa ta ce, ga wannan zai ishe ka ka yi maganin matsalarka, amma kada ka sake ƙoƙarin kashe kanka kaji, maimakon ka yi wannan ka yi amfani da hakan wurin roƙon Allah, shi kuma koma menene zai kawo maka mafita cikin sauƙi. Sannan ka taya ni da addu'a don girman Allah da fatan na ga mahaifiyata saboda ta bar gida cikin lalurar hauka. Tana gama faɗin haka ta sakar masa murmushi sannan ta ja ƙafarta ta bar wurin. Fitowa ta yi daga asibitin gaba ɗaya, wurin da bata yi tunanin zuwa ba da farko nan ta nufa, wato police station. Ƙarar da wayarsa ta yi ne ya sa Aliyu dawowa nutsuwarsa, sai ya bi ATM ɗin da ta bashi da ido. Ya saki ɗan murmushi sannan ya ciro wayar tare da ɗaga kiran ya kara a kunne.
Bai jira an ce komai ba ya furta, "Ka same ni a asibiti yanzu." Sannan ya katse kiran, ya mayar da wayar aljihu, ya koma ɗakin da yake a can VIP na asibiti. A jere motoci guda uku suka faka a harabar asibitin. Sikiritin da ya fito daga motar farko ya ƙarasa tare da buɗe ta tsakiyar. Tsawon sakanni sannan wata kyakkyawar mata ta fito da aƙalla a shekaru za ta kai 50 da ɗoriya, sai dai yanayin kyawu da shigar alfarmar da ke jikinta ya sa ba za a gane ta kai waɗannan shekarun ba. Cikin takun ƙasaita da izza ta fara tafiya zuwa ciki, yayin da securities ɗin ke take mata baya. Yana zaune a saman tsakiyar gadon ɗakin ya tankwashe ƙafa yana waya aka turo ƙofar. Ba tare da sallama ba ta shigo, har sai ta kusa ƙarasawa dab da shi sannan ta furta, "Hi son." Ɗago limtsatsu kuma nutsatstsun kyawawan idanuwansa ya yi tare da sauke su a saman fuskarta. A take kaso mai yawa na fara'ar da take tare da shi ta gushe, ta san za a yi haka duba da yadda yanayinsa ya canja da ganinta, sai dai bata damu ba. Ta ƙarasa tare da zama a gefensa tana ƙoƙarin kamo hannunsa tare da faɗin, "Son, me yasa kake so zuciyata ta buga, mm? A ce an harbe ka a wurin aiki har ka dawo garin nan ka yi jinya duka ba tare da na sani ba, anya kuwa ka ɗauke ni a matsayin mahaifiya a gare ka?" Janye hannunsa ya yi a nutse ya dube ta, jikinsa ya ɗanyi sanyi da kalamanta don ya san bai kyauta ba, amma ya iya, ko ma menene ai ita ce sila. Yana shirin magana aka turo ƙofar ɗakin. Duk suka mayar da duban su wurin, yayin da assistant ɗinsa John ya bayyana yana sauke kai ƙasa don ya san ya yi wa boss ɗin nasa laifi na sanar da mahaifiyarsa da ya yi. "Ai ka kyauta, ka ji ko? Na ne muka zo kai kaɗai shine ka yo gayya ko?" Aliyu ya faɗa yana mayar da kallonsa gefe. John yana shirin magana, Professor Zulfa ta riga shi da faɗin, "Son, yanzu ni ce gayya ɗin ko?" Ta faɗa tana ƙoƙarin sa haɗa idanu, sai dai Aliyu ya ƙi ya bata dama. Murmushi ya ɗanyi ya ce, "Eh mana, tunda ban so ki samu labarin ba, saboda na san za ki shiga damuwa, kuma fa na warke don harsashin bai shiga sosai ba." Ya faɗa yana ɗan yaye rigarsa ta baya saitin wurin da aka harbe shi, sai dai bai bari ta gani da kyau ba, ya yi saurin rufewa. Ajiyar zuciya ta sauke kamar bata lura da abin da ya yi ba ta ce, "Amma dai wannan karan ka zo kenan, babu inda zaka koma sai ka huta da kyau ko?" Kallonta yayi suka haɗa idanu ya ce, "Ke da mijinki kuna buƙatar na zauna ne?" "Sosai ma kuwa son. Please ka manta da abubuwan da suka faru a baya, mu fuskanci gaba kaji." Ganin hirar ya koma tsakaninsu sai John ya fice tare da ja musu ƙofar. "Abubuwan da suka faru a baya suna da yawan da manta su nan kusa zai yi matuƙar wuya a gare ni." Ya faɗa yana kallon mahaifiyar tasa. Shiru Professor Zulfa ta yi na 'yan daƙiƙu sai kuma ta ce, "Amma dai yau za a sallame ka ko?" "A'a." "To sai yaushe?" "Ni ma ban sani ba tukunna." Ya faɗa domin ji yake kamar kar ya bar asibitin bayan kuma ya fi kowa ƙosawa da a sallame shi. "A'a, wannan menene?" Professor ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar ATM ɗin da ya faɗi ba tare da Aliyu ya gani ba. Da sauri ya ɗauka yana amsa mata da faɗin, "Babu komai." Kallonsa ta yi a nitse da kuma alamar tambaya. Sarai ya fahimta sai ya ɗage kafaɗa yana ɗan murmushin da bai san ya fito ba ya ce, "Mummy kenan, babu komai fa." Jinjina kai Professor ta yi tana miƙewa tsaye tare da kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Ita ko Ummu ko da ta ƙarasa police station ɗin sai da ta yi musu bayanin komai bayan ta sanar da su dalilin da ya kai ta na shigar da ƙarar ɓatan mahaifiyarta. Daga ƙarshe ta ba su hoton mahaifiyar nata sannan ta wuce gida. Zuwa lokacin an yi sallar isha'i. Saboda haka a gajiye ta ƙarasa gidan. Wani bugu mai ƙarfi zuciyarta ta yi lokacin da ta shiga gidan ta yi ido huɗu da motocin Dad, wanda hakan ke nufin ya dawo kenan. Ajiyar zuciya ta sauke na rashin sanin abin da zai biyo baya, ta sa ƙafa cikin falon bakin ta ɗauke da sallama. A jihar Delta, tsaitsaye suke kusan su uku a cikin ofis ɗin da alama tattaunawa za su yi mai muhimmanci, kuma akwai wanda suke jiran ƙarasowarsa. Kallon agogon hannu Anthony ya yi, ya ɗan girgiza kai, sai dai bai kai ga furta komai ba aka turo ƙofar ofis ɗin. Kyakkyawan matashiyar budurwa ce da aƙalla za ta kai shekaru 20 ta bayyana, sanye take cikin doguwar riga, sai takalmi da jaka riƙe a hannunta. Babu komai a kanta sai ɗan mayafin da ta yafa. Sai dai kaso mafi yawa na dogon gashin kanta a waje yake. Kyakkyawar fuskarta ta wadata da kwalliya sama-sama, ga kuma leɓenta mai launin ja. Ƙarasa shiga ofis ɗin ta yi. Lokacin da ta nemi izinin shiga, Anthony ya bata izini. Ta ƙarasa ciki, tana zare glasses ɗin da ke fuskarta. Kyawawan manyan idanuwanta suka bayyana tar da su. Limshe su take yi cikin taku ɗaiɗai ta ƙarasa ta zauna. Sannan cikin daddaɗar muryarta mai sanyi bayan ta zauna ta furta, "A yi haƙuri da Allah, na bar ku kuna jira na."
Anthony ya yi saurin faɗin, "No, karki damu." Ta ɗan yi murmushi kawai. Juliet, wacce aka fi sani da Juju ko? Ɗaya daga cikin sauran mazan da ke ofis ɗin ne ya faɗa, yana ɗan jan sunan, idanunsa ƙwari a kanta yana kallon zallar kyawunta. Ƙwarai kuwa, haka yake, amma za ka iya kira ni da Juju. Ok, Miss Juju, mun yi farin cikin haɗuwa da ke, ya sake faɗa yana ƙoƙarin miƙa mata hannu duk da akwai tazara daga inda yake tsaye zuwa inda take zaune. Me too, abin da ta faɗa kenan a taƙaice, ba tare da ta yi niyyar miƙa masa hannun ba. Anthony da ya san za a yi haka ya sa ya ɗan yi gyaran murya sannan ya furta. Mr. Jethro, wannan ita ce Juju, wancan kuma Moses. Su ne na baka labari, kuma za su yi wannan aiki da kyau domin ƙwararru ne, musamman ma ita Juju. Ya faɗa yana yi wa mutumin nuni da Juju da kuma ɗaya saurayin da bai ce komai ba. Ok, I see, cewar mutumin da Anthony ya kira da Mr. Jethro. Anthony ya kalli Juju da saurayin da ya kira da Moses sannan ya ci gaba da cewa, kamar dai yadda na sanar da ku ne, a cikin Kaduna shi guy ɗin da aikin naku ya kai kansa yake, wannan kuma shine hotonsa, sunansa Jalal Ubaidullah Tarauni. Shekarunsa 28, sai kuma, wait, dakata, is he really a Muslim? Juju ta faɗa tana miƙewa tsaye. Eh, musulmi ne. Akwai damuwa ne? Anthony ya faɗa shi ma yana miƙewa tsayen cike da mamaki. Gaskiya ina jin tsoro, ba zan iya wannan aikin ba. Idan babu matsala za ku iya neman wani ku bashi. No, please Jojo, kar mu yi haka da ke mana, domin ke ce kika dace da wannan aikin, ki faɗa min menene matsalar, ko aiki da musulmi ne ba kya son yi? Yes, ta yi saurin bashi amsa tana sauke ajiyar zuciya. Amma menene dalilin? Anthony ya yi mata tambaya cikin kulawa. Ajiyar zuciya nan nauya ta kuma saukewa, sai kuma ta kalle shi tana nazarin amsar da za ta bashi. Domin ita kanta bata san dalili ba, a taƙaice ma dai ba ta da wani dalili kwakwara. Kawai dai abin da ta sani shine ba ta son tarayya kowace iri ce ta shiga tsakaninta da mutanen. Wataƙila hakan na faruwa ne dalilin yawan jan kunnen da mahaifiyarta ke yi musu ita da sauran ƙannenta tun suna yara akan mutanen. Ta yiwu shine dalilinta na farko. Na biyu kuma ta yiwu saboda musulmi ne ya kaɗe mahaifinta da hakan ya yi silar ajalinsa har lahira. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.